الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Laraba, 11 ga watan Zulqa'ada, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 5 miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da rasu littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 241 a shafi na 110 daidai, layi na tsakiyar layi na biyar daga ƙasa. Malam ya ce wa bi tarkiha aliman fi la kharajti illa bi idni. To inda miji ya ce matarsa, ya rantsuwa ya ce ba za ki fita daga gidan nan ba, ko kuma ba za ki riƙa fita ba sai da izini, sai da izini na, ya rantse akan haka. To wa bi tarkiha, idan ya ƙyale ta ta fita ba da izinin nasa ba, kuma aliman ya san da fitan, to ya kare rantsuwarsu, kafara ta kama shi. La in azina li amrin fazadat bila ilmi, abin da inda ya mata izini ga wani al'amari, ya ce mata inda ziyarar iyayenki ne, to wannan ne ya mata izini a koda yaushe za ta iya zuwa, ko kuma dubiya na mara lafiya makusanci. To da ta fita sai ta ƙara ba tare da ya sani ba, daga ziyarar iyayenta ko dubiyan da ya mata izini, sai ta je ta kuma biya gidan ƙawarta ko ta biya wani guri ta ƙara, a satan anguwa kenan ko satan zuwa anguwa. To wannan kafara ba ta kama shi ba tunda bai sani ba. In kuma ya sani shi kenan, kafara ta kama shi, domin ta tafi kenan ba da izininsa kuma ya rantse. Wa bi audihi laha ba'du bi milkin akhar fi la sakantu hadhihi ad-dar aw dar fulanin hadhihi in lam yanwi ma damat lahu la dara fulanin. Haka nan fi la sakantu hadhihi ad-dar, mutum ya rantsa ya ce wallahi ba zai zauna wannan gidan ba, ya nuna gidan da hannu. Aw dara fulanin hadhihi, ko gidan wane wannan gashi nan, in dai ya ayyana ya nuna. To wa bi audi la, idan ya sake dawowa gidan a hannunsa, misali gidansa ne, nuna cewa wallahi ba zai sake zama wannan gidan ba, sai ya sai da gidan. To sai gidan ya ƙara dawowa gurinsu ta hanyar wani, bayan sayarwan ya ƙara dawowa hannunsa bi mulkin akar, ta hanyar wani mallakan. To idan ya shiga, kafara ta kama shi, saboda ya riga ya nuna gidan ya ayyana shi. Ko kuma gidan wane ya nuna, ya ce wallahi ba zai shiga wannan gidan ba, sai gidan, sai ya mallaki gidan, ko ta hanyar gado ko ta hanyar saye, ko aka bashi ko ya karɓi haya, to ya shiga gidan, kafara ta kama shi. In lam yanwi ma damat lahu, matukan in ba ya yi niyya a rantsuwar nashi cewa ya rantse ba zai shiga wannan gidan ba na wane, matukan yana ƙarƙashin mulkin wane. To idan wane ya siyar, kowa ya siya, ya shiga, to kafara ba ta kama shi ba, bai kare rantsuwarsa ba. La dara fulanin, banda inda ya ce wallahi ba zai shiga gidan wane ba, to tunda bai ayyana gidan ya nuna ba, kila gidan nasa ba ɗaya ba ne, kuma ko da ɗayan tunda bai ayyana da hannu ya nuna ba, to idan gidan ya fita daga hannun wane, wane ya wani ya mallaka, to yanzu ba gidan wanan ba ne, in ya shiga kafara ba ta kama shi ba. Akwai bambanci ya nuna gidan ya ayyana da kuma rashin ayyanawa. Ya ce wala in kharibat wa sarat tariqan in lam ya'mur bihi. Haka nan kuma banda inda gidan ya rushe ya zamanto kango ko hanya, wa sarat tariqan, gidan ya zama hanya yanzu ana bi, to idan ya bi Ya wuce ba gidan ya shiga ba, tunda yanzu gurin ba sunan shi gida ba, da haka bai karya rantsuwarsa ba. Sai dai idan ya je kafa rumfa da tanti ya zauna, to waɗansu suna ganin kafara ta kama shi. Amma da sharɗin in lam ya'mur bihi, in ba shi ba ne ya umarni da rusa gidan. In shi ya umarni da rusa gidan, mai rusau ne shi, to din ya karya rantsuwarsa, to wucewarsa a matsayin hanya bai amfane shi ba. Haka nan wa fi la ba'a minhu aw lahu bil wakili in kana min nahiyati. Haka nan inda ya rantsa ya ce wallahi ba zai sai damuwa ne, ba zai sai abu daga wani ba, ko kuma ba zai sai da mashi ba, shine ba lahu minhu, ba zai siya daga gurinsa ba, ko kuma wallahi ba zai sai da mashi ba. To sai ya siya daga hannun wakilinsa ko kuma ya sai da wakilinsa, to ya karya rantsuwarsa, kafara ta kama shi. In kana min nahiyati, idan abokin nasa, a idan wakilin wanda ya rantse ba zai sai kayansa ba, ko ya sai da masa, idan ya zamanto a min nahiyati suna da alaka na kusanci ko na abota da wakilin, da shi wancan wanda aka rantse ba za a sai da ma ba. Idan ya sai da wakilinsa, ya karya rantsuwarsa. Wa in qala inal bai ana halaftu, fa qala huwa li, thumma saha annahu ta'alahu hanitha wa lazima al bai'u. To haka nan ma idan shi da wanda ya rantsuwan ya ce wallahi ba zai sai da mawana ba, sai ga wakilinsa ya san ɗan uwansa da yana wasu ikan wakilta shi, ya zo sai ya ce masa lokacin, sai ya ce na faran ba zan sai da mawana ba. Wannan wakili ya ce huwali, a nawa ne, sai na ne, ba na shi ba ne. Sun masaha sanan shaida ta inganta annahu ibta'alahu, ya sai ma wannan wakilin nasa ne, ba kansa ya sai mawa ba, ya sai ma wancan wanda aka rantse ba za a sai damuwa ba ne. Hanisa nan ma kari ya kama shi, sai ka fara rantsuwarsa, wani zimal bai'u, kuma ciniki ya tabbata riƙa shi. To a bashi haka sai gobe ƙarshen rantsuwar nan, a bashi haka. Allah ka amfani da mu.
Amin.
Amma da ya yi hikima ya ce to idan ta bayyana man nashi ne ka sayar, to ciniki bai yiwu ba, ya tashi. To shikenan ya samu gurin da zai makale. Wahfazu aymanakum, kowa ya kiyaye rantsuwarsa. Sai in yayi rantsuwa ba abu ne mai sauƙi, sai ya cika rantsuwarsa. In akwai tambaya sai a ɗin. Allah ka amfani da mu.
Amin.
Na.
Mutum ne zai za a ciniki, za su yi ciniki, wani ce zai iya sayan kayan su kamar gida ko gona. To da ya je wurin inda kayan suke, irin a siya, ga shi da ga mai siya, tunda bai san shi ba, bai san sa ba. Kawai sai ya ga wasu dillalai baƙi sun zo, wanda su kuma ba su ne masu sayan ba. Ya tambaya na mai sayan kaya, aka ce baya. Idan ya fasa wannan cinikin ya yi daidai?
Idan?
Idan ya fasa ya yi daidai? Ya ce shi bai yarda ya ciniki da wani ba saɓanin wanda zai sai kayan.
A sosai ya yi, ba laifi ba.
Yawwa, saboda kar a samu matsala.
Sosai ya yi.
Ko ta a zalunce shi.
Sosai.
Yawanci ana zuwa ne wannan ba don a gyara magana ba, don dai kowa ya samu wani abu.
A shiga tsakani.
A samu wani abu.
A rage a samu daga jikinsa. Don galibi mai sai da kaya ai daga shi ake samu. Shi wanda zai siya, in sayarwa zai ya san farashin abin da zai siya. Duk inda wani abu zai fita, sai dai ya fita daga wani hannun mai kaya. In abin zai yi 10,000 10,000, in an sun shigo tsakani, sai dai ya makale a 9,000 ko da 500 500 su waɗancan za su yi. Wannan ko kai tsaye ne da mai siyan kayan, kila 1,000 ɗansa ta fito. Ya samu cewa shi ba zai ciniki da kowa sai da wanda mai kuɗin da zai siya. Illa kawai da za su yi gulmansa da ya masu bakin ciki.
A su suke ba bakin ciki.
Eh, a su me yake da suna, Ba su da kirki ne wasu daga cikinsu da yawa.
Abin da yake faruwa sa, shi yana tsammanin dillali ai yana zuwa ne ya sulhunta. Amma za a yi ciniki da dillali ba tare da mai sayan kaya ba, ido na ganin ido ba. Bai kuma taɓa ganin shi ba fa a rayuwa. Kawai labari ne ake ba shi.
To ai dillancin faɗin ma'ana gare ta, musamman a yanzu. Dillal, kai aka take mun zo wajen fiƙihu, sunan shi kenan ko da Larabci? Dallal. Ina ganin cakuɗan Hausawa da Larabawa ne suka samu dillali. To dillanci ai faɗin ma'ana gare shi. Ba sai irin na mai shiga tsakanin to ya siya kaza, to ka saida masa? Ba sai haka ba. Da sauransu. Zai iya zuwa ya ciniki da kai ce to zan je in nemo wanda zai siya in samu wani abu, shi kenan. Ya zama dillali. Wani lokaci kuma ana buƙatar saboda su suka san ƙiman abin da ke tafiya a kasuwa sai su faɗi. Kawai dai galibi yanzu ba su ji tsoron Allah ne. Na'am. Na'am. Eh? Eh. Eh. To dai, shi dai a niyyarsa dai haka za a yi hukunci. Dukan zai yiwu. To sai ya zama hukunci rantsuwansa a yanda ya niyya. Su akwai wanda suke cewa idan ya rantse ya ce ya rantse da Allah, ba ki fita ba sai da izini na. In ba haka ba kaza, misali. To sai zai tafiya. Ya san kuma lalle fitan zai kama. Kuma ba dole a kira shi ko ba da izininsa ba. Sai ya aiki ɗan saƙo, irin saƙon da tun da ba waya. Ce a je a ce mata ne mata izini kawai in fitan ya kama ta fita. To kafin ɗan saƙon ya kai, har ma ta fitan. To kafara ta kama shi. Tunda ya ce kada ta fita sai da izini, kuma ya rantse. Magana?
Magana da ka cika sa da ita.
Eh. Eh.
To, kamar na ga ana ta rinjayarwa wajen cewa in an yi rantsuwar ne sannan a kiyaye. Za a iya ɗaukar ma'anar za ta iya shiga cewa kafin ma a yi rantsuwa ka kiyaye.
To ai in ba rantsuwa me za a kiyaye?
Abin da zai jawo a yi rantsuwa zai kiyaye.
Ai an yi rantsuwa ne, mutum ne ya rantsuwa, to ya kiyaye rantsuwarsa. To duk wani hukunce-hukunce galibi an gina akan haka ne. To amma wani sai mutum ya taka tsantsan ya rantsuwa ya san abin da ya yi. Kafin ya rantsuwa ya san dai abin da zai yi. Ba wai abu ne a shari'a mai da ake wasa da shi. Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, ka tausaya mana yanayi.
Amin.
Ka kauda mana fitattun da suka dame mu.
Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
رب العالمين.